Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Tsayuwar Wata, wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara ne kamar haka: Yalwar Shandam gari ne a cikin birnin Jos, wanda ya kasance mahaɗar mutane masu bambancin aƙida da addini. Daga cikinsa akwai musulmai da kiristoci waɗanda suke rayuwa mahaɗa ɗaya kuma suke cuɗanya da juna, wanda hakan yake janyo musu rikici da tashin hankula. A wasu lokutan kamar ba za a bar juna ci gaba da zuƙar iskar numfashi ba. A wannan karan ma wani sabon rikicin ne ya sake kasancewa a cikin kasuwar Yalwa, kasuwar da ke ɗauke da masana'antu iri-iri tsakanin kayan marmari da kayan masarufi. Domin kuwa tun ƙarfe 8 na safe murfin rikicin ƙabilanci ya buɗe, aka fara ɗauki ba daɗi a tsakaninsu, wanda ya fara illata mutanen da ke cikin kasuwar, musulmai da kiristoci duka. Nan take mutane suka fara haɗa kayansu suna guduwa tun kafin abin ya kankama su fuskanci matsalolin da suke tsoro. Sai dai hakan bai toshe barakar ba, domin kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka hautsi ne kasuwar duka ta barkice. Sannan aka koma cikin gidaje ana zakulo mutanen da ke ciki ana yi wa masu ƙarar kwana yankan rago. Masu sauran shakar iskan numfashi kuma suka ari na kare domin tsira da ransu ko lafiyarsu. Hakan ya janyo wurin gudun ceton rai wasu suka yi ta faɗuwa ana take su suna mutuwa, yayin da wasu suke sha da ƙyar bayan sun samu maɓoya. Daga cikin ɗaiɗaikun da suka rage ba su samu ƙofar tsira ba har da Ramat, wacce a lokaci ɗaya aka ɓalle gidan da suka samu mafaka suka laɓe. Nan take suka fara kururuwa da ihun kiran sunan Allah, kasancewar fiye da rabin su duka musulmai ne. Sautin su ya karaɗe ko ina tsakanin mata da yara da wasu tsirarin maza da tsoron mutuwa ya jefa su cikin su. Aka rasa wanda zai ceci wani, kowa yayi ta kansa saboda sara da sukar da ake kaiwa masu rabon wahalar cikin su suna ƙugi. Ramat tana cikin waɗanda Allah ya tseratar kuma suka samu hanyar guduwa. Duk da ƙibar da ke jikinta haka take gudu irin na fanfalaki, bakinta ɗauke da sunan Allah domin ya kawo mata ɗauki. Tunda ta doshi wata kwana ta hango wasu ƙananan yara su uku waɗanda a duba ɗaya za a gano kimanin shekarunsu ba zai wuce 2 zuwa 3 ba. Jikinsu da jini kamar an taɓa lafiyarsu. Ruɗin da suka shiga yasa suka haɗe wuri ɗaya suna ta kuka har da majina. Sai ta wuce su da gudu sannan ta dawo baya da sassarfa saboda kallo ɗaya ta yi musu imani ya ratsa ƙirjinta, tsabar tausayin su ya cika mata zuciya. A sukwane ta duka ta kinkimi yara guda biyu ta ɗora a bayanta, ta cire hijabin da ke jikinta cikin hanzari ta ɗaure su ta mau, sannan ta ɗauki ɗaya ta saba a kafaɗa. Daidai lokacin da wasu 'yan sara suka yo kansu, ihun dawa ta yi nama suka yi da miyagun makamansu a hannu. Gudu ta fara yi a wahalce saboda nauyin da yaran suka ƙare wa naman jikinta, amma hakan bai hana ta ƙara wa gudun ta ƙaimi ba saboda sanin muddin suka cin musu sai dai buzunsu. Cikin gudun ceton rayukan da take yi ne tana gab da kaiwa bakin wani titi, babu zato babu tsammani ta baje a ƙasa daga ita har yaran, sanadin tuntuɓan da ta yi da dutse wanda ya sa ta jefar da yarinyar da ke hannunta, kanta ya kwale da ƙasa. Ƙara ta fasa a lokaci ɗaya, su ma waɗanda ke biye da ita suka ƙara kusanto su suna ihu. Yaran da ke goya a bayanta ma suka fasa kuka, wanda ya ƙara mata ƙarfin gwiwa tamkar an yi mata sabon caji. Cikin matsanancin tashin hankali ta zabura ta miƙe tsaye cike da ƙarfin hali ta fusgi yarinyar da ke yashe ta sake saba ta a kafaɗarta, ta bazama da gudun gaske. Bakin titi ta darfafa a guje tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda hango masu zawarcin rayukan nasu suna dab da riskarsu. Tun daga nesa da ta hango wata motar bas ta tsaya tsakiyar titin tana dakatar da ita da hannu ɗaya. Idanunta a rufe cike da ƙunar baƙin wake ta tari gaban motar a daidai lokacin da take sharara gudu akan titi. Nawar gudun motar da ta gani ta bazama da gudu tana ƙoƙarin kaiwa inda take a ruɗe. Masu bin su ma da suka hango nesa ta zo musu kusa suka ja suka tsaya a bakin titin suna jiran wa'adin su ya cika su juya, saboda ganin Ramat ta kai kansu mahallakar da ko gawar su sai an kasa tantancewa idan har motar ta murje su. Cike da cikakken tabbaci akan muddin suka yi arangama da motar to fa sai buzun su. Sai dai kamar yadda ta hango motar daga nesa haka matukin motar ya hango ta ta dirfafi motar. Gudu ya fara ragewa har ya ja ya tsaya cak a daidai lokacin da kanta da na yarinyar suka bugi gaban motar suka yi baya taga-taga kamar za su faɗi. Kudura ta Ubangiji ta hana su kaiwa ƙasa. A ƙoƙarinta na turjewa ta tsaye da diga-digan ƙafafuwan ta ƙyam. Ganin haka ya sa masu jiran ganin mutuwarsu suka yo kansu da gudu suna ihu. Ita ma ta yi dabarar nufar motar da gudu. Cikin sa'a kuwa aka wangale mata ƙofar motar ta yi hanzarin jefa yarinyar da ke hannunta, sannan ita ma.
Ta riƙe wani ɓangare na motar tare da taka kafarta da nufin afkawa ko ta halin kaka. Babu shiri ta yi baya saboda fusgar da aka yi wa hijabin da take goye da yaran da ke bayanta. Cike da tsautsayi hijabin da yaran duka suka yi baya kafin ta yi jarumtar damƙo su aka sara mata adda a tsakiyar bayanta. Ta yi lu za ta saki motar, wasu mutane da ke cikin motar suka yi hanzarin damƙo hannuwanta ta koma ciki. Karan motar ya rufe motar cikin zafin nama, sai dai hakan bai hana su nasarar sake kai mata wani saran ba a daidai kugunta kafin a janyo ta. Kasancewar mai motar tun asali bai kashe motar ba, ya fusgi motar a guje suka bar wurin, amma kuma hakan bai sa suka fasa biyo motar da gudu suna ihu ba, domin babu kowane abin hawa akan titin sai motar. Sai da suka ga da gaske an tsere musu sannan suka daina bin motar suna tsine wa direban. Jini ya shiga bulbulowa a jikin Ramat tamkar an yanka sa, musamman daidai kugunta da ya fi shan sara. Nan take motar ta hautsi ne da salati da ihun mutane da yara da manya saboda ganin mawuyacin halin da take ciki tsakanin rayuwa da mutuwa. Jihadin ceton rai ya sa wasu suka yi dabarar rage kayan jikinsu, aka ɗaure mata inda jinin yake ta kwarara. Ramat tun tana iya salati a bakinta har ta kai ta yi ɗib tamkar matacciya saboda jinin da ke fita a jikinta ya yi yawan da ya bugar da ita ta sume. Matukin motar kuma gudu yake yi irin na tashin hankali da nufin isa wani asibiti mafi kusa domin a ceto rayuwarta idan tana da sauran kwana. Masu raunin zuciyar motar suka shiga kukan tausayinta saboda tunanin ta riga mu gidan gaskiya, yayin da wasu suke rarrashin yarinyar da ke tagurzar kuka har lokacin tare da bitar rikicin da ya janyo tashin hankalin da ya auku. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka kai wani gari. Kasancewar direban ya san yankin sosai, da kansa ya isa bakin wani ƙaramin asibiti. Ya fito a ruɗe, wasu fasinjoji suka take masa baya har ofishin babban likitan asibitin aka kai su. Bayan sun yi wa wata ma'aikaciyar jinya bayanin halin da Ramat take ciki, kamar yadda suka yi mata bayani haka suka yi wa likitan jawabin abin da ke tafe da su. Babu kunya ya kafe akan cewa sai sun kawo jami'an tsaro za a karɓe ta. Direban bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin bazama neman jami'an tsaro, amma sai da ya damƙa masa wani 'yan canji a hannunsa sannan ya amince da zuwan. Aka janyo gadon ɗaukar marasa lafiya aka doshi cikin motar da sauri. Kama kama aka yi wa Ramat aka fito da ita aka ɗora ta akan gadon. Ganin halin da take ciki gudu gudu sauri sauri aka yi da ita ɗakin taimakon gaggawa. Babu ɓata lokaci aka dukufa a kanta bayan an gama cike-ciken takardu da karo-karon kuɗi ga mai niyyar yi don Allah. Aka haɗa mata abin da ya samu daga cikin abubuwan da aka buƙata domin yi mata agajin gaggawa. Direban da wasu fasinjoji suna asibitin har aka fito da Ramat, yayin da wasu suka kasa jira aka nemar musu wani abin hawan suka tafi saboda uzurin da ke gabansu. Ɗinki aka yi mata bayan an wanke jinin aka jona mata ƙarin jini da ruwa a lokaci ɗaya, amma har aka yi aka gama bata san inda kanta yake ba. Ganin hakan direban ya yi wa likitocin bayanin uzurin da ke gabansa, sannan ya damƙa musu yarinyar da Ramat ta ce ta da niyyar zai juye fasinjansa ya dawo kafin ta farfado. Likitan ya miƙa wa tsofaffi masu share-sharen asibitin yarinyar bayan an nemo mata abincin 200 ta lamushe har da lasar hannu. Tsawon kwanaki 3 Ramat tana fama da kanta kafin ta farfado cikin mawuyacin hali, amma duk wannan halin da take ciki zuciyarta cike take da tunanin yaran da aka zare a bayanta da wacce ta yi nasarar jefawa cikin motar. Ina yarinyar take? Maganarta ta farko kenan a cikin dasasshiyar muryarta wacce ta gaji da azabar ciwo tsawon kwanaki 3. Binta ma'aikaciyar jinyar da ke kanta ta yi da kallo. Ta yi magana da ɗayar da suke tare cikin tsananin tausayawa Ramat. Don Allah Hauwa, ki ce da inna ta kawo mata yarinyar tana son ganinta. Bayan an ɗau lokaci, wacce aka kira da Hauwa ta dawo ɗauke da yarinyar tana toshe hanci ta dire ta a ƙasa. Maganarta ta farko kenan a cikin dasasshiyar muryarta wacce ta gaji da azabar ciwo tsawon kwanaki 3. Binta ma'aikaciyar jinyar da ke kanta ta yi magana da ɗayar da suke tare cikin tsananin tausayin Ramat. Ta ce don Allah Hauwa, ki ce inna ta kawo mata yarinyar tana son ganinta. Bayan ɗan lokaci wacce aka kira da Hauwa ta dawo ɗauke da yarinyar tana toshe hanci ta dire ta a ƙasa. Binta ta sunkuya za ta ɗauke ta, wani irin wariya da ke hancinta. Ƙarfin hali ya sa ta yi sama da ita ta ɗora ta a bakin gadon. Ramat da ke kife tana nishi saboda raunin da ke bayanta da ƙugunta ta riƙo hannun yarinyar, hawaye ya fara zararo mata daga kwarmin idanuwanta cike da tausayin kanta da na yarinyar duka. Alhamdulillah, tunda kin samu kanki sai ki ba mu lambar wasu daga cikin ƴan uwanki domin a sanar da su halin da kike ciki, saboda ko wanda ya kawo ki har yanzu bai dawo ba. Abin da Binta ta faɗa kenan saboda saƙon da babban likitan ya bar mata domin a samu danginta su biya kuɗin da aka kashe mata tsawon kwanaki.
Babu lambar kowa a kaina sai ta ƙanina. Yauwa, ba mu ita kawai sai a kira shi yanzu. A cikin wahalallen nishi ta tabo lambobin ƙanin nata, Binta tana sakawa a wayarta. Ba tare da wani jinkiri ba ta fara danna masa kira cike da burin a same shi. Sai dai har ta yi ƙara ta gama ba ɗauka ba. Ba ɗauka ba, Binta ta faɗa cikin sarewar gwiwa. Wataƙila baya kusa ne, cewar Hauwa bayan ta sauke ajiyar zuciya. Jarumtar ɗauke yarinyar da kan gadon Binta ta yi, sannan ta fice da ita ɗakin da niyyar mayar da ita wurin Inna domin ta ci gaba da kulawa da ita har ƙanin Ramat ɗin ya zo ya biya ladan rainon da take yi. Tafa take da ita tana toshe hanci, da ƙyar ta samu ta miƙa wa innan ita saboda jiran da ke kwasar ta a dalilin warin da ke fitowa daga jikin yarinyar zuwa hancinta. Yunƙurin amai Binta ta fara yi, Hauwa tana jera mata sannu. Bayan ta dawo nutsuwarta suka nufi ofishin su. Hauwa tana cewa, ga dukkan alamu ke ma kin ji warin da yarinyar nan take yi ko? Kuma dai babu kashi a jikinta balle a ce ko warinsa ne yake tashi. Tabbas wari take yi, amma ba irin na kashi ba ne, domin dattin kayan da ke jikinta kaɗai zai nuna tsantsar dauɗa ce kawai ke tashi a jikinta. Kenan tsabar ƙazanta ce kawai ta janyo warin? Shiru Binta ta yi na ɗan lokaci sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah dai ya kyauta. Saboda tuno abin da ta gani a jikin yarinyar lokacin da aka yi mata wanka. Amma ba ta so ta furta a fara gudun yarinyar ko a rasa wanda zai kula da ita kafin Ramat ta samu kanta. Domin ita kanta Inna sai da ta ja kunnuwanta akan ta yi shiru kada ta faɗa wa kowa. Kiran da ake yi mata cikin wayar ya katse mata nazarin da take yi. Ta yi hanzarin ɗaukar wayar saboda ganin lambar ƙanin Ramat. Yayarka tana asibiti cikin mawuyacin hali. Akwai yiwuwar ka sanar da danginka ku zo da gaggawa saboda tana buƙatar ku. Abin da ta faɗa masa kenan bayan sun yi gajeruwar gaisuwa a tsakaninsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ya furta a ruɗe kafin ya ɗora maganar da cewa, wani asibiti ne? Na yi ta kiranta bana samu tun lokacin da na ji rikici ya sake barkewa a Jos. Cikakken bayani ta yi masa sannan suka yi sallama ta kashe wayarta. Sai da Ramat ta ƙara kwanaki 2 akan wanda ta yi sannan Shazali ƙaninta ya iso asibitin saboda cuku-cukun da ya tsaya yi wurin neman kuɗin motar da za ta kawo shi. Kasancewar buga-buga ce kawai yake yi, babu wata riƙaƙƙiyar sana'a. Ya shiga tashin hankali sosai saboda ganin halin da take ciki. Ya kasa juriyar shanye damuwar a ransa, ya fashe da kuka wiwi ana ba shi haƙuri saboda nishin da take yi a lokacin ya zarta na baya wahala. Numfashinta ma da ƙyar yake hawa da sauka saboda mawuyacin halin da take ciki. Cikin sarƙewar murya ta ce da shi, ka tafi da yarinyar Shazali, kada ka bar ta a nan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wace irin yarinya kike zance? Ina kika samo yarinya kuma? Tambayar da ya jefo mata kenan kafin ta sake faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo yara Ramatu, don Allah kada ki mutu ki bar ni cikin duniyar nan, ba ni da kowa sai ke. Ihu ya fashe da shi tare da kururuwa saboda kalmar shahadar da ta yi a bakinta. Ita ce ƙarshen adadin maganganun da aka ɗiba mata a cikin duniya. Bayan cike-ciken takardun da aka yi da lissafin kuɗin da za a biya kafin a ɗauki gawarta, aka yi masa bayanin komai dangane da yarinyar da yanda aka yi ta cece ta. Ya kira danginsu da ke garin Bauchi ya sanar da su halin da ake ciki domin su tallafa da kuɗin da aka buƙata a yi gaggawar kawo gawarta a sallace ta. Kasancewar ahalinsu duka babu mai tayar da wani. Ramat ce kawai mai ɗan rufin asirin da take taimakon su idan ta kama. Da ƙyar aka haɗa kan kuɗin aka turo masa ya biya, sannan ya ɗauko gawar Ramat da yarinyar suka nufi garin Bauchi, inda aka yi mata sutura kamar yadda ake yi wa kowane musulmi. Domin kuwa dandazon mutane ne suka cika ƙofar gidansu aka yi mata sallar jana'iza. Bayan kwanaki 4 da rasuwar Ramat, matar Shazali ta fara ƙorafi akan warin da yarinyar nan take yi, domin dama can idan masu karɓar gaisuwa ya sa ta shanye takaicin ganinta a cikin gidansu. Gurin ta raba wa mutane abin da za su je ana yi da ita a baki suna zaginta. Saboda tunda ta yi ido biyu da ita annurin zuciyarta ya ɗauke, saboda damuwa ta maye gurbin farin cikin gadon Ramat da za su ci ita da mijinta da 'ya'yanta. A gaskiya ni kam ba zan iya zama da wannan yarinyar ba. Ya ce, haba Salamatu, ya kike so na yi ne? Shin kin manta matsayin yayar Ramatu a wurina ne? Abinda Shazalin ya faɗa kenan cikin tashin hankali. Ban manta ba, amma ka sani ba zan cuci kaina a banza ba wallahi. Domin duk wanda ya je kusa da yarinyar nan sai ya ji warin da ke fita a jikinta, kuma na faɗa maka zuciyata tashi take yi duk lokacin da na zo kusa da ita. Cikin kwantar da murya ya ce, ki yi haƙuri Salamatu, ki yi mata wanka kin ji, zan nemo turare ki ɗan dinga goga mata ko da warin zai ragu. Amma idan ni ban riƙe ta ba, wa zan kai wa ita a cikin dangin mu ya karɓe ta? A kai ta gidan marayu mana, ko dole ne sai mun riƙe ta a nan ne, yarinyar da sanadin ta ka rasa yayarka?
Har ita kake ƙoƙarin riƙewa a hannunka? Ta ƙare maganar tana yatsa da fuska tare da aikawa yarinyar harara. Daina kallo na, munafuka, waye sani ma ko dangin mayu ce ke da shegiyar fuskar ki tamkar bakin gawayi. Hakuri dinga bata saboda masifar tsoron da yake yi mata, ga kuma fargaban boran da take ƙoƙarin yi masa akan riƙon yarinyar, saboda ita ke ciyar da gidan tun daga kansa har yaran da suka haifa duka. Aikinsa a gidan bai wuce kunsa mata cikin 'ya'yan ba, amma duk wata ɗawainiyar gidan nan ita ce ta yi gammo ta ɗora wa kanta, saboda ya yi mata alƙawarin ba zai taɓa yi mata kishiya ba har abada, kuma daga ita babu ƙari. Haƙuri da lallami dai ya dinga bata, hakan yasa ta sako daga dokin naƙin da ta fara hawa har ya ci kanta, ta kwala wa babbar 'yarta Amina kira akan ta zo ta yi mata wanka, don rabon da jikinta ya ga ruwa tun wankan da inna ta yi mata kafin su baro asibiti. Tana kunkuni takan da ruwa a bokiti ta kai ban ɗaki, sannan ta ja ta zuwa ban ɗakin riƙe da ƙugu ta ce a cire mata kayan. To wallahi ba zan iya kusantar yarinyar nan ba. Idan ba za ki iya cire mata kayan ba, barta da abinta, watsa mata ruwan a haka kawai. Kafin Salamatu ta dire zancen, Shazali ya nufi inda yarinyar take yana faɗin, dan cire mata kaya ai ba zai sa a ƙi mata wankan tsakani da Allah ba. Ya janyo ta cike da jarumta, ya fara raba ta da hijabin da ke jikinta, sannan ya ɗaga rigarta yana ƙoƙarin cirewa. Babu shiri ya fasa ƙara tare da ja da baya, a firgice ce, "Wayyo Allah na!" Daga Salamatin har Aminar da ke tsaye tana kallon sosai da suka zabura, cike da mamakin me ya bashi tsoro ya irin wannan firgicin. Da hannu ya fara nuna ta, bakinsa yana rawa, amma ya kasa furta komai. Salamatu ta isa inda take a ruɗe, don ta manta shaf da warin da take gudu. Jikinta har rawa yake yi wurin ɗaga rigar yarinyar domin ta ga abin da ya bashi tsoro kuma ya firgita shi haka. Babu shiri ita ma ta saki salati da faɗin, "Mun shiga uku, yaya Ramatu ta ɗauko mana jangon mai kusumbi a cikin gidanmu. Cap jam, wallahi da sake ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa." Kallon kallo suka dinga yi wa juna cike da tashin hankali akan fuskokinsu. Salamatu da ke tsaye riƙe da ƙugu tana girgiza jiki cike da bala'i, ko nauyin cikin da ke jikinta ma bata ji. Duba da yadda take haɗa girgizar da bubbuga kafa ɗaya a ƙasa tana aikawa Shazali harara, saboda yadda take ji a zuciyarta tamkar ta rufe shi da duka akan gangancin da yayi na ɗauko musu masifa suna zaman zaman su. "Wallahi Allah shine shaidata akan ban san tana da kusumbi ba. Da na sani wallahi ba zan yarda na zo da ita nan ba." Maganar da ya faɗa kenan cikin sanyin jiki saboda tsoron da ya shige shi, musamman fushin Salamatu da ke saka shi rashin sukuni a duk lokacin da ya gangancin bata mata rai. Hanzarinsa ta tara a cikin tsananin bacin rai da muryarta ta tona asirin hakan, ta ce, "Na rantse da Allah ba zan zauna da yarinyar nan ba. Idan kuma kai kaga zaka iya, to ka zaɓa ko ni ko ita." Tana ƙare faɗin hakan ta yi ɗakin ta cikin fushi, ta fara haɗa kayanta da nufin daka yaji. A ƙoƙarinta na yi masa barazanar da zai yi abin da take so cikin ruwan sanyi. Jakar take haɗa kayanta ya riƙe cikin marairaita ya ce, "Haba Salamatu, me yayi zafi shi ba wuta ba, ai abin duk bai kai haka ba. In dai har yarinyar nan ce matsalar ki, to ki ɗauka tamkar ruwa ya wanke babinta a cikin gidan nan." Ta ce, "Dakata Shazali, na fa san irin daɗin bakinka, don haka a wannan karan kada ka yi zaton daɗin bakin da ka saba yi min zai yi tasiri, don wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan zauna da yarinyar nan a cikin gidan nan ba." Shiru ɗan lokaci ne ya ratsa tsakani kafin Shazali ya samu kuzarin faɗin, "To yanzu ya kike so a yi da ita?" "Kai ma ka san yadda nake so a yi, bai wuce ka raba ta da gidan nan ba, don haka sawunka a likafa ka ɗauke ta ka kai ta gidan marayu. Idan na yi haka mutane za su hango gazawata akan amanar da yaya Ramatu ta bar min, duba da gadon da ta bari, wanda kowa ya sani a duniya kaf babu wanda zai gaji kaso mafi tsoka a gadon ta face ni. Don haka zan nemi wata mafitar amma ba wannan ba." "Me za ka yi to idan baka kai ta gidan marayu ba? Ka san inda iyayenta suke ne ballantana ka mayar musu da ita?" "Ban sani ba, amma akwai abin da zan yi, domin ni kaina ba zan so ta zauna a gidan nan ba. Don haka ki kwantar da hankalinki kin ji, kuma ki bani nan da zuwa gobe. Insha Allah matsalar za ta kau. Don haka ki saki fuskar ki, wankan ma a fasa yi mata, ba shikenan ba?" Ajiyar zuciya mai ƙarfi Salamatu ta sauke sannan ta ce, "Shikenan kam, amma yau ba zan kwana da ita a cikin ɗakin nan ba gaskiya." Ya ce, "Babu damuwa, kwantar da hankalinki. Bari na kai ta ɗakin can na zaure ta kwana." Daga haka Salamatu ta sauko sannan hankalinsa ya kwanta, shi kuma ya fice daga gidan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa